Ruwaya ta farko, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi, an karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, qala, ya ce: lamma urija bi ila as-sama'i as-sabi'a, yayin da aka yi mi'raji da ni zuwa sama ta bakwai, zuwa saman bakwai, wa minha ila sidratil muntaha, daga nan saman bakwai kuma zuwa sidratil muntaha, wa min as-sidra ila hujubin nur, daga sidratil muntaha kuma zuwa hijaban haske. Jayyid. To a wannan lokaci sai manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: nadani rabbi jalla jalaluhu, Ubangiji na mai girma da buwaya ya kiraye ni, ya ce: ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, anta abdi wa ana rabbuk, kai bawana ne, ni kuma Ubangijinka ne. Sai ya ci gaba da cewa: faliya fakhda, ana gare ni ka kankantar da kai, ka yi kudu'i gare ni, wa iyaya fa'bud, ni kadai ka bauta mini, ma'ana banda wani na kenan. Wa alayya fatawakkal, gare ni ka dogara, ma'ana dogaron ka ya zama yana gare ni ne. Wa biya fathiq, gare ni da ni kuma ka aminta, ma'ana ka ba da fiƙanka gare ni kenan, ma'ana ya zama ka aminta da ni, amincinka yana gare ni. Sai ke cewa: fa inni qad raditu bika abdan wa habiba wa rasulan wa nabiyya, lalle ni na yarda da kai a matsayin bawa, habibina kuma masoyina, wa rasulan kuma manzo, wa nabiyyan kuma annabi. Na yarda da kai a waɗannan makamai din, a waɗannan makamai din. Wa bi akhika Aliyin khalifatan wa baba, na yarda da ɗan uwanka Aliyu kuma, Imamu Ali alaihi salam kenan, a matsayin khalifa gare ka kenan, khalifanka, na yarda da shi a matsayin khalifa, wa baban kuma ƙofa zuwa gare. Da haka al'amarin Imamu Ali alaihi salam za mu ga cewa al'amari ne na Allah kai tsaye wanda ya zo ta dalilin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Haka na yarda da Imamu Ali a matsayin khalifa kuma ƙofa. Yasa za mu ga akwai hadithin manzo sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa: ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Haka fa huwa hujjati ala ibadi, shi Ali ɗin nan alaihi salam shine hujjana akan bayina, wa imamun li khalqi, shi kuma imami ne ga halittata. Ga halittan Allah gaba ɗaya Imamu Ali alaihi salam shine imaminta bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wa bihi yu'rafu awliya'i min a'da'i, da shine kuma ake iya gane, ake iya sanin masoyana da maƙiyana. Ana wannan masoyina ne, ta yaya zaka gane? Ka kalli yaya alaƙansa yake da Imamu Ali. Wannan maƙiyina ne, ta yaya zaka gane? Ka kalli alaƙansa da Imamu Ali. Haka in yana son Imamu Ali, wannan yana cikin auliya, in kuma yana cikin maƙiya Imamu Ali, wannan yana cikin a'da. Shi yasa anan yake cewa da shi ne ake sanin waliyaina da kuma maƙiyana. Wa bihi yumayyazu hizbu shaitan min hizbi, kuma da shi ne ake iya bambance rundunan shaiɗan da kuma rundunata, ma'ana rundunan Allah Maɗaukakin sarki da rundunan shaiɗan, ta yaya ake iya bambance su? Shine rundunan Imamu Ali alaihi salam, waɗannan su ne rundunan Allah, rundunan da ba na Imamu Ali alaihi salam ba, waɗannan rundunan shaiɗan ko su waye. Sai ya ci gaba da cewa: wa bihi yuqamu dini, kuma da shi ne za a tsaida addinina, wa yuhfazu hududi, da shi ne kuma za a kiyaye dokokina, wa tunaffadhu ahkami, da shi ne kuma za a zartar da hukunce-hukunce na. Wa bika wa bihi wa bil a'immati min wuldihi arhamu ibadi, da shi da kai da shi, bi ma'ana Allah madaukakin sarki yake ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, da kai da shi Imamu Ali alaihi salam da kuma a'imman da ke tsatsonsa nake rahama ga bayina. Ma'ana saboda waɗannan, albarkacin waɗannan, alfarman waɗannan, saboda samuwan waɗannan a cikinmu ya zama na cewa Allah maɗaukakin sarki yana yi wa bayinsa rahama. Shi yasa mu lura da kyau abin da Allah yake cewa: Wa bika wa bihi, da kai, saboda kuma shi da shi. Yake cewa wa bil a'imma, da kuma imamai, min wuldihi, waɗanda suke tsatsonsa, arhamu ibadi, da su ne nake rahama ga bayina. Wa ima'i, bayi maza da kuma bayi mata. Sai ke cewa wa bil qa'imi minkum wa ammiru ardi, to daga da ƙa'im daga cikin ku ne kuma zan gina ƙasata. Ana Allah madaukakin sarki zai amfani da ƙa'im, wanda wane ne wannan ƙa'im ɗin? Shine Imamul Mahdi, wanda hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi akan sa suna da yawan gaske. To da shi ne zan gina ƙasata. Wa amiru ardi bi tasbihi wa taqdisi wa tahlili wa takbiri wa tahmidi wa tamjidi. Da shi wannan ƙa'im ɗin, da shi Imamul Mahdi kenan, zan gina ƙasata ta hanyar ya zamana cewa ana mini tasbihi, ana tsarkake ni, ana la ilaha illallah, tahlili kenan, ana takbiri, Allahu akbar, sannan kuma ana yabona shi Allah madaukakin sarki kenan yake faɗa. To don haka da wannan shi Imamul Mahdi, wannan da haka yanzu mun iso shahid kenan, mun fara magana akan maganan Allah madaukakin sarki dangane da Imamul Mahdi a cikin wannan hadisi qudsi wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake nakaltowa a yayin da aka yi mi'raji da shi wurin Allah madaukakin sarki. Jayyid. Sai ke cewa wa tamjidi wa bihi utahhiru al-ardha min a'da'i, da shine kuma zan tsarkake ƙasa daga maƙiyana. Ma'ana da Imamul Mahdi Allah madaukakin sarki zai tsarkake ƙasa daga maƙiyan Allah madaukakin sarki, kamar yadda dama ruwayoyi sun bayyana mana tun a baya cewa zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. Wannan kuma zai tsayu ne akan kawar da azzaluma ko kuma su sallama. Jayyid. Sai ke cewa wa urithuha awliya'i, sannan kuma in gadar da wannan ƙasa ƙasantawa ga waliyaina. Wa bihi aj'alu kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimati al-ulya, da shine kuma zan sanya shi Imamul Mahdi kenan, da shine zan sanya kalmar waɗanda suka yi kafirci ta zama tana can ƙarƙashin ƙasa. Kalima ta kuma kalman Allah madaukakin sarki ita ce a can sama, wadda kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul kufri hiya sufla. Wannan wadda zai yi wannan aiki, wanda Allah madaukakin sarki zai yi amfani da shi wurin haƙaƙar da wannan da tabbatar da wannan, shine Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Jayyid. Sai ke cewa wa bihi uhyi ibadi wa biladi bi ilmi, da shine kuma zan raya bayina da garuru ƙasashensu, ma'ana da shine zan raya bayina da kuma wannan duniya da suke ciki da ilimi, da ilimina, bi ma'ana ta hanyar shi Imamul Mahdi kenan, wanda shine khazinu ilmillah a zamaninsa, taska ne na ilimin Allah madaukakin sarki kamar yadda zamu gani a wasu ruwayoyi din. Jayyid. Dan haka ta hanyarsa ne, da shi ne Allah madaukakin sarki zai raya bayinsa da ƙasansa da ilimin Allah madaukakin sarki ta hanyar shi Imamul Mahdi. Walahu udhhiru al-kunuz wal khaza'in wal dhakhair bi mashi'ati, kuma da shi ne zan bayyana taskokina da rumbunana, ana abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya taskace, ya ɓoye, ya ƙunsa na arziki da sauransu da ke wannan doron ƙasa ɗin, da Imamul Mahdi alaihi salam ne Allah zai bayyana shi da yardan Allah maɗaukakin sarki. Sai ke cewa wa iyyahu uzhiru ala al-asrari wadh-dhama'ir bi iradati, kuma da shine zan bayyana wasu abubuwan da na ɓoye su na sirruka da iradata. Wa amudduhu bi mala'ikati, kuma zan ƙarfafe shi da mala'ikuna. Litu'ayyiduhu ala infadhi amri, domin su ƙarfafa shi wurin aiwatar da umarnina, wa i'lani dini, da kuma Shelanta addini na. Zalika waliyyi haqqa, to wannan shine waliyina na gaskiya. Wa mahdiyu ibadi sidqa, kuma mai shiryar da bayina na gaskiya. Jayyid. To wannan shine ƙarshen hadisi na farko, wanda hadisi ne da aka karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Mutum zai iya duba Amal Saduq, babi na 92, hadisi na 4, zai ga wannan ruwaya din.